Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai dira wato ƙasar Burkina Faso, a inda za mu kawo muku rahotanni da ke fitowa daga cikin ƙasar. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa mutum 15 sun mutu a harin da 'yan bindiga suka kai coci wato a Burkina Faso. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mutum 15 sun mutu a harin da 'yan bindiga suka kai a coci, wato suka kai coci a Burkina Faso. Muna sanar da ku cewa an kawo harin ta'addanci a cocin Katolika da ke ƙauyen wato Essakane a ranar wato 25 ga watan Fabrairu, yayin da mutane suka haɗu domin gudanar da ibada, in ji shugaban cocin Dori wato Jean Pierre Sawadogo. Shugaban mulkin sojin ƙasar wato Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya ƙwaci mulki a shekarar 2022, ya sha alwashin murƙushe masu tayar da ƙayar baya, amma har yanzu lamarin ya gagara. Fararen hula aƙalla 15 ne suka mutu, sannan biyu suka jikkata a wani harin ta'addanci da aka kai a cocin Katolika da ke arewacin Burkina Faso ranar Lahadi, a cewar wani babban jami'in cocin. Muna sanar da ku cewa an kawo harin ta'addanci a cocin Katolika da ke ƙauyen wato Essakane a ranar 25 ga watan Fabrairu, wato jiya Lahadi, yayin da mutane wato suka haɗu suna gudanar da ibada, in ji shugaban cocin wato Dore Jean Pierre Sawadogo a wata sanarwa da ya aike wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Ya ƙara da cewa mutanen da suka mutu sun kai 15, sannan mutum biyu sun jikkata. Sawadogo ya yi kira da a zauna lafiya a Burkina Faso, sannan ya soki waɗanda ya kira mutanen da ke ci gaba da kashe jama'a da raba wato kan ƙasarmu. Ƙauyen Essakane wato yana kan iyakar ƙasar Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan shi ne hari na baya-bayan nan da ake ɗaura alhakin kai shi kan ƙungiyoyin da ke iƙirarin jihadi a yankin, waɗanda kan kai hare-hare a coci-coci, sannan a wasu lokutan suna sace wato malaman cocin. Burkina Faso na da faɗin ƙasa wato a yankin Sahel, inda masu iƙirarin jihadi suka matsa ƙaimi wajen kai hare-hare tun bayan faɗuwar gwamnatin Libya a shekarar 2011 da kuma ƙwace iko da masu iƙirarin jihadi suka yi a arewacin Mali a shekarar 2012. Waɗannan hare-hare sun watsu zuwa maƙwabciyarsu wato jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojin ƙasar wato Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya ƙwaci mulki a shekarar 2022, ya sha alwashin murƙushe masu tayar da ƙayar baya, amma har yanzu lamarin ya ci tura. Alƙaluma sun nuna cewa an kashe mutum fiye da 20,000 a hare-haren da masu tayar da ƙayar baya suke kaiwa Burkina Faso, sannan an raba sama da mutum miliyan 2 da muhallansu. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙon alfarmaku da cewa idan har wannan shine zuwanku na farko na tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.